Mu muka samu nasara cin zaɓen mazaɓu da local government da kuma jiha. Saboda jam'iyyar APC, duk abin da ya kamata a yi na tabbatar da wannan zaɓe namu an yi shi. Bayan mun kammala kuma muka je a hedkwatar jam'iyya inda muka yi rahoto aka karɓa. Daga ƙarshe muka ga cewa kamar ana so a canza zaɓen da aka yi so zaɓuka. To muka garzaya zuwa kotun da take Abuja, inda muka yi ƙara cewa ba mu yarda a canja mana zaɓen da muka yi ba da wasu mutane. Kuma jam'iyyar APC muka shiga da ita da shugaban jam'iyya da waɗanda suka yi zaɓe, kuma kotu ta karɓi wannan ƙorafi namu, har ma ta yi hukunci, ta tabbatar da zaɓen da muka yi na mazaɓu da delegate da muka zaɓa don zaɓen ƙananan hukumomi da zaɓen local government, da kuma delegate da muka zaɓa don zaɓen jiha wanda su zaɓen jiha, da kuma delegate da su zaɓen ƙasa. So yanzu an yi zaɓe guda uku, huɗu: an yi na local government da delegate ɗinsu, an yi na mazaɓu da local government da delegate ɗinsu, an yi na jiha da delegate ɗinsu. Saboda yanzu an kammala, illa abin da ke jira kurin babban taro na ƙasa, wato convention, national convention na jam'iyyar APC, wanda shine za a yi nan ba da daɗewa insha Allah.
Batun sulhu, me za ka ce?
To sulhu, ba wanda ke kin sulhu a yi abu dai kurin ƙwaya ɗaya. Duk wanda yake ƙasar nan inda yana da hankali da mutunci ya san zaman shari'a yake. Ko a gidanka in babu shari'a baka isa ka lura ba. Saboda haka shari'a ta ƙasar nan ta tabbatar da cewa mu ne shugabanni. Saboda haka duk sulhun da za a yi, za a yi shi ne akan doron shari'a.
Me saƙonka ga 'yan jam'iyyar APC?
Sako na ga 'yan APC, su kula da cewa kar a kawo musu hata hayaniya. Duk wanda yake alfahari da Najeriya, shari'a ce ta kafa ta, tsarin mulki ne kafa Najeriya. Saboda haka muna kan adoran shari'a, muna kan adoran sulhu, amma sulhu idan an bi shari'a.
To.